Sannan ya ku bayan Allah, ƙarshe mu shiga taitayinmu. Idan mutum ya zo ya ce yana son a ƙara zaɓen shi kaza, ni ban ga abin rigima a wurin nan ba. Me zai sa a yi faɗa? Me zai sa a kashe wani? Me zai sa a yi ta kaza kaza? Sunusi ya zo gwamna ne misali, ma'azallah, misali, na zo ‘yan uwa bayan Allah saboda ina so in ƙara komawa tenuwa ta biyu. In ma tenuwa 1000 ce, in Allah ya rubuta mutum zai yi, ai zai yi ko? Kaga ai ba laifi, gonar Allah ce wannan. To madalla, Excellency Sunusi, ma'azallah. To ka gama? Eh. To muna son kai mana bayani, tunda ka hau, ɓangaren ilimi me kai? Ɓangaren kiwon lafiya me kai? Ɓangaren koya wa yaran mu sana'o'i me kai? Ɓangaren al'amuran zaman lafiya me kai? Kana daga cikin waɗanda suka riƙa aikawa da 'yan ta'adda kuɗaɗe kowane wata da abinci a jihar ka, ko baka ciki? Waye sai azurta wani? Amma da an zo an yi mana yayyafi na banza, sai mu je mu ta kashe kanmu. Abin nan duk sauƙi gare shi. Your Excellency, muna da bayani kuɗin subsidy, daga lokacin da aka soke subsidy aka fara baku kuɗaɗe zuwa yau, lissafinmu ya nuna mana ƙaranci ka karɓi tiriliyan 24. Your Excellency, a yi mana bayani yaya aka yi da su, tunda an baku ne don ku yi mana aiki. Suna ina? Allah ya tsare mana imaninmu. Allah ka shiryar da mu. Ba a maganan gyara addinan mutane, ba a maganan aƙidun mutane, ba a maganan makarantunmu, islamiyoyi, ya ya kamata duk wannan, tunda sun ce ba ruwansu da addini, to su bar mu da Allah. Allah zai yi mana, kuma Allah yana yi mana. Saboda haka manzo Allah ya ba mu labari sallallahu alaihi wasallama. Sannan za ku ga akwai wani mutum da Annabi ya bashi suna ya ce Arruwaibida. Ruwaibida, malamai suka ce tasgiri ne na rabidatin. Rabida. Wato za ka ga wani mutumi da aka bashi suna Arruwaibida. Aka tambayi manzo Allah, menene kuma Ruwaibida ya Rasulullah? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani mutum ne cikin al'umma. Mu saurari wannan magana da kyau ya jama'a. Wani mutum ne cikin al'umma za a yi ƙarshen zamani, ko dai ɗaya ko mutum biyu ko su 10 ko su 100 ko su miliyan ko a jiha-jiha ko a local government local government, amma dai za a yi shi. Menene yake yi? Shi wannan bawan Allah shi ne wai yake magana cikin al'amarin al'umma wanda ba a jin sautin kowa sai nashi. Kuma shi wannan attafe, haka manzo Allah bai suna, mutumin da ba kowa ba, ba ilimin addini, ba ilimin sana'a, bai ma da hankali, bai ma san kanshi ba, ba ya da kunya, ba ya da mutunci, bai san wato girman malamansa ba, bai san girman shugabanni ba, bai san girman iyayensa ba, ga yanan dai a watse, amma za a wayi gari maganarsa a cikin al'umma ta fi ta malamin wannan lokacin. Ya zagi malamai, ya zagi masu mutunci, ya kaɗa ganga da ‘yan mata, ana kaɗa ɗuwawu, ana kaɗa nonnuka, ‘ya'yan mutane, ana waƙe-waƙe, ana wane ne, har ma wai ya yi posting ɗin wannan iskancin. Kamar bayanin da malam ya yi mana akan al'amarin waya da social media, ya yi posting ɗin wannan iskancin, wai har wani ya dangwala ya ce ya yi following nashi, kai ma ka zama tsinanne a wurin Allah.
Za a wayi gari mun faɗa cikin wannan bala'i. Da abin da muka sani ga ta malam maroki na cefa ne yake nema. Shata duk ɗaukakarsa a Najeriya, duk ɗaukakar da ya samu a duniyan nan, yana matsayin menene? Yana matsayin maroki ne. Shata. Ban sani ba ko nan gaba, al'amari na Allah ne, amma a waƙance ba a yi kamar Shata ba dai har zuwa yanzu. Amma yanzu malam maroki ne ba, wai zai shiga cikin al'amarin gwamnati. Har ma ana hira da shi, wannan gwamnatin ni ne na kawo ta, ai dole da aka kafa gwamnati ƙaranci a bani ministoci guda go, yana wani kumburi, yana zazzara ido kamar wani tsohon maye, ƙaranci a bani ministoci guda 10, a bani directors, to saboda ni ina da access, ina da access da chief of army staff, ina da access da yanzu algatu malam wannan sai ya ɗauki waya ya kira shugaban sojojin Najeriya, chief of army staff, yana rawan jiki zai ɗauki wannan waya yana cewa to an gama za a yi. Malamin garin ku sai ya ɗauki waya ya kira chief of army staff sau 10, sau 100 bai ɗauki wayar ka ba. Kai ba ma wannan ba, irin wannan arwai bida ɗin nan yanzu nan sai ya ɗauki waya ya kira Amaloko kai tsaye zai ɗauki wayar shi. Saboda haka muna cewa la haula wala quwwata illa billah. Amma me, duk wannan da kuke gani yana da ƙarshe in Allah so ya yarda. Yana da ƙarshe in Allah so ya yarda. Ya Allah ka tsare mana imaninmu, Allah ka gafarta mana zunubanmu, Allah ka yaye mana abin da ke damun mu. Allah kai ne madogaran mu, ba mu da wata madogara wanda yake ba kai ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, musibar da muke ciki Allah ka yaye mana. Sojojinmu, muna ƙara baku haƙuri. Allah gata malam, da na ɗan wani tuntuɓa ‘yan uwa irin ɗan, tunda mu ma muna da ‘yan uwa almajirai a waje masu karatu da mazauna ƙasashen waje. Muka yi tuntuɓa waje, algata malam, karabatin soja, karabeti soja, ƙaranci yana karɓan dala 2,000 a wata. Kai, don Allah ina ganin ba a gane karatun nan ba. Waye ya san dala ne? Dala 2,000 yanzu nawa ne? Na? 100,000? Miliyan 3 ƙaranci. Approximately 3 million. Approximately 3 million. Private. Kuna nan kun ƙara kashi 80. To, da nawa yake ɗauka? 49,000. Private. 49,000. Duk wannan kashe mana mutanen da ake 49,000. Yanzu to ƙara mai kashi 80. Suna da tausayi. To, dama can ubanka ne yayi. Yawwa, suna tausayi. Nashi ne? Ba dukiyar ƙasa ba ce? Ya Allah ka kare mana sojojin nan. Sojojin da suke cikin daji da 'yan sandanmu na ƙwarai, da sojojin na ƙwarai, DSS na ƙwarai, sauran ma'aikata na ƙwarai, da waɗannan bayin Allah da aka ba su training na wata 3 ne ko wata 2, za a tura su bakin wuta, su je su fito na fito, a yi tanaji, a yi tattali. Sannan muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, zaɓukan nan da za mu fuskanta, Allah ba mu san daidai ba, kai ka san daidai, sai abin da ya bayyana gare mu. Ya Allah, muna aiki da zahiri ne, Allah kai ka san gaibu. Ya Allah, muna roƙon ka tausaya mana, ka tausaya mana, ka tausaya mana ya Allah, ba dan hali irin namu ba. Ya Allah, duk wanda yake mayaudari ne, ya yaudare mu, mun gani ƙarara. Allah ka tausaya mana ya Allah, matuƙar ba zai ji tsoron ka cikin al'amarin mu ba, Allah ka ruguza shi. Allah ka hana shi. Allah ka hana shi. Wanda duk yake damuwa da damuwar mu, Allah ka bashi. Wanda bai damu da damuwar mu ba, har ma limamai in sun same shi, malam, in na ce limamai in quote, limamai na musulunci, limamai na coci, har in sun same shi suka ce wuri kaza ranka ya daɗe akwai gyara, wuri kaza ba kaza, Ya ba da amsa, ya ce tun kafin a haifi uwar shi akwai wannan matsala. Allah ka rankwala shi da ƙasa. Ba kai da ɗan fashin baki ba, ka je ka fasa baki ka ce da wani nake. Mutanen banza, mutanen wofi. Banda bambadanci ba abin da kuke so. Menene aibi? Manyan mutane irin wannan su same ka a matsayin irin nasu, ka kwantar da hankali ka ce to mun gode kaza. Ko da yake in Allah ya tashi kawo ƙarshen al'amari, to Allah gata malam, duk wata dubara da tunani da hankali sai ya gushe. Alamu ne na ƙarshen al'amari ya zo in Allah ya so ya yarda. Alama ce in Allah ya so ya yarda. Alhali bai yi ba. Na gyara makarantu, kama wuce nan wurin, alhali bai yi ba. A jiha ta yanzu ba mai bi na bashin albashi, ba mai bi na bashin allowance, ba mai bi na bashin kuɗin sallama, ba mai bi na bashin kuɗin fansho. Kaga ana ta bayani ana yabo a cikin jaridu, kaga ana ta bayani ana yabo a gidajen rediyo. Mu ɗinnan, mu talakawan, mu ke yabawa, muke gaskatawa ga abin da yake ba gaskiya ba ne, ƙarya ce. Kai da kake gaskatawa kana ainihin girmama al'amarin, da za a sa ka a gaba, mu je ka nuna mana makarantu ko guda biyar a jihohin nan ko a jihar ka, a'a, ko guda 10 inda aka gyara, aka yi gine-ginen, aka sanya kayan karatun, malaman ba sa bin bashi, wane ne? Wallahi ba za ka iya ba. Allah shiga fita mala, ba ka iyawa, ba ka san inda aka yi ba, in ma an yan alhali ma ba a yi ɗin ba. Ya ku bayan Allah, rana ita yau ɗin nan, in ba a mance ba, muka yi bayani
Allah game da abin da ya shafi albashi
sojoji. Mun yi bayani a nan wurin cikin yardar Allah cewa gwamnati da ma'aikatu, mun san kun sani, mun san kun sani, kuna sane duk abin da ake a ƙasar nan da gangan ake yin shi. Amma me yasa muke yin magana? Ibada ce, tunatarwa ce muke yi. Albashi an ce an ƙara, har yanzu sojoji ba su ga komai ba. To alhamdulillahi rabbil alamina, ina aka shiga, ina aka fita? Dama abin na nan, takardar ta yi ƙura, domin wannan ƙarin tuntuni aka yi shi a takarda tuni, amma a fito a gaya wa duniya ba a yi ba. Wataƙila tunda mafi yawanci ba Allah ake tsoro ba, zaɓe ya matso. Ko da yake su fa a wurinsu suna jiran lokaci ne yayi kawai a ayyana su, shugaban ƙasa ne wanda yake kai, gamnoni ne na jiha kaza. A wurinsu ko a yi zaɓen ko kada a yi zaɓen, ma'ana zaɓe na Allah ne, ko mu jefa ƙuri'ar ko kada mu jefa ƙuri'a, su suna ganin sun yi sun gama. Amma mu imanin mu da Allah shine babu wanda ya san wanda zai zama abu kaza, ko shugaban ƙasa ko gwamnan ko wane ne, babu wanda yake da wannan ilimi sai Allah mai girma da ɗaukaka. Duk wanda yake wani shirye-shirye na banza ne, shirin Allah shine shiri. Wop, sai gashi takarda ta fito, ai an ƙarawa sojoji albashi, ana ta bugawa a Facebook, ana ta bugawa online newspapers, gidajen rediyo, ana ta yabo. Wannan ya a yabawa shugaban ƙasa ya ƙarawa sojoji albashi daga kanal zuwa abin da ya shafi brigadier general suna da kashi 80, daga wane ne kanal zuwa RSM suna da kashi kaza, daga nan zuwa ƙasa zuwa private kashi 80 an ƙara musu, amma ba zai fara aiki ba sai a cikin watan September. To mun gode wa Allah, ƙari ko yaya yake ƙari ne, wannan ƙarin daga Allah ne, Allah ne ya ƙaddara, Allah ne. Amma har yanzu muna yin ƙarin tambihi, jama'a, a bar saurin yaban ɗan menene eh? Sai an ga ya fara menene.
Allah ya kai mu September ɗin. Mu muna kyautata muku zato. Muna kyautata muku zato. Fatan mu Allah ya kai mu lokacin nan. Amma har yanzu da sauran kwarkwata a cikin kitsan. Allah ya kai mu September ɗin. Allah ya nuna mana. Jama'a, bayan ƙara albashi, masha Allah, abu ne mai kyau, welfare ba, yana da kyau ƙwarai da gaske. A kula da shi yanda ya kamata, duk da ke cikin kashi 100 ko kashi 10 ba a yi ba na abin da ya kamata a yi ɗin, amma dai mun gode wa Allah. To babban al'amari da ke gaba shine ba ƙarin albashin kaɗai ba, a ba da kayan aiki. An ƙara, ina karɓan albashi miliyan 1 misali a wata, ina soja, an tura ni in fuskanci 'yan ta'adda, makamansu ya fi nawa, ba ni da makami irin nasu. Ai cewa aka in je in kashe kaina, ina amfani wannan miliyan ɗin? To a ji tsoron Allah, in dai gaskiya muke so, in zaman lafiya muke nema. Sannan kuma wannan duk muna bayani ne jama'a dan mu san kada wani ya zo ya ce mana, to ai mutanen nan su ana ta aibi abin alheri, su ba su gani, su ba su faɗi. Aha, muna balancing ne, muna balancing ne. Bakar tukunya ce take dan fitar da dan fara-farin tuwo haka, wata rana ta fitar da alabo, tuwon alabo, wata rana tuwon masara, wata rana to ran da aka yi tuwon alabo za mu ce tuwon alabo ne, ran da aka yi tuwon masara za mu ce tuwon masara ne. Sannan daga cikin abin da ya zo gare mu, ofishin NSA tuni, yawa, an ce an ba da umarni a ɗauki forest guards, forest guards masu kula da dazuka, za a ba su training za to shi ma wannan an kai ruwa rana, an kai ruwa rana, aka je aka ba wa'annan za su ba da training, aka amshe, aka bai wa DSS waɗanda suke da alamar yin gaskiya cikin al'amarinsu. To yanzu wasu jihohi ma har an fara an fitar da mutane dubu dubu, kamar mu nan jihar Kaduna mutum guda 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 1,000, guda 1,000. An ba su training na 'yan watanni, su za a tura su a cikin daji su yi fito na fito da 'yan ta'adda. Jama'a, kaga wannan abin alkhairi ne. Fi sabilillahi, 1,000. Eh? 1,000. To NSA, mun ji bayani, Allah kuma ya sa haka ne, cewa za a yi musu albashi saɓanin albashin 'yan bangan wasu jihohi da aka yi musu alkawarin 20,000 20,000 a wata dan wai su ba da kariya, amma aka yi watanni ba a ba su ko sisin kwabo ba. NSA, muna da labarin cewa forest guards ɗin nan da aka ɗauka, kowane wata za a ba su ₦100,000. 100,000. Sai kaga ba laifi ko? Kuɗin shinkafa, buhun shinkafa yanzu, hada ma ɗan cefane a ciki ai ko? Ba aiki ya za a yi? ₦100,000. To nasiha da muke so mu yi a nan, NSA, yanda aka saba tara kuɗaɗe irin wannan a miƙa wa gwamnoni na kowace jiha, kamar yadda muka ji, a ce su za su bayar. To na rantse da Allah, in ka gaba kai irin wannan aikin ka miƙa wa gwamnoni 100,000 100 aka bai wa gwamnoni su biya mutanen nan, to billahi allazi la ilaha illa huwa ba za su biya ba, wabtarewa za su yi. A biya su kai tsaye, a biya su kai tsaye. Shi ma za su karɓa da haƙuri ne. Kuma an ce za a riƙa ƙarawa, to Allah ya ƙaro mana, muna fatan hakan. Allah ka sa mu cika da imani, ka sa mu cika da imani.